To jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Ƙasar Tunisia, akalla mutane 27 ne suka mutu, mafi yawansu masu yawan shaƙatawa, a wani hari da aka kai a garin Sus. Bari mu leƙa Faransa, an billa kan wani mutum kan na wasu da dama sun samu raunuka a wani wurin sarrafa sinadarai a kusa da Liyan, lamarin da ake dangantawa da ta'addanci. A can ƙasar Afirka ta Kudu, hukumomi na ƙoƙarin daƙile yaɗuwar cutar amai da gudawa yayin da fiye da mutane 200 suka kamu da cutar, kan na wasu 19 suka mutu. Muje ƙasar Ecuador, inda dabban mutane sun yi zanga-zanga cikin fushi kan ƙarin kuɗin haraji da aka yi akan dukiyar gado. A ƙarshe, a ƙasar Italiya, masu tsaron gaɓar tekun Italiya sun ceto wasu baƙin haure 200 gudun kada kwalkwalensu ya kife a yankin Mediterranean. To jama'a, labarun duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.